Taskar labarai. Saurare, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanka da sake kasancewa da mu ta cikin wani sabon shirin na Taskar Labarai. Shirin da bisa al'ada ya saba kawo maka labaran ban al'ajabi, ban mamaki, ban dariya da ma ban tausayi. Wani lokacin ma kuma har da ban haushi. A cikin shirin na wannan lokaci a kuma rahotonmu na guzurin gobe alkiyama zai bayyana siffa ta ɗaya ta ɗan siyasar da yake son gamawa da Allah lafiya. A daidai lokacin da wasu unguwanni a cikin ƙwaryar birni da al'ummunsu ke kokawa da batun mummunar ɗabi'ar nan ta daba, za ku ji hanzarin masu rajin kare haƙƙin ɗan adam da suka ce ƙarshen dabar ya zo, tunda dai ƙananan hukumomin jihar Kano 44 sun samu 'yanci. Da yake kuma shaye-shaye ne kan uwar gami wajen tunzura matasa su aikata laifuka daban-daban. Za ku ji yadda tsohon shugaban ƙasar nan Chief Olusegun Obasanjo ya ce shi ma fa tsohon ƙabusu ne kafin daga bisani ya gane gaskiyar lamari ya kuma yi watsi da shan taba sigari. Muna nan tafa da rahoto na musamman kan ranar yaƙi da cin zarafin mata, da ma kuma yadda wani ƙauye a ƙaramar hukumar Minjibir suka koka kan matsalar ababen more rayuwa. Waɗannan da ma wasu daɗaɗɗen labarai na nan tafa ta cikin shirin na Taska na wannan lokaci tare da ni Abubakar Abdulkadir Uran. Ku dakace mu.
Ina taya gona don shirin noman rani aka ce mun ka saye ta. Na ce to ai ban yi mamaki ba, domin kai makocina ne a gona, kuma na ga bana amfanin gonarka ya ninka a kyau.
Hajji Nura kenan, ai sirrin yana cikin sabon ingantaccen takin zamani, wato solar fertilizer, katafaren kamfani ƙarƙashin shugabancin Alhaji Sunusi Muhammad Garin Malam. Kamar yadda ka ga masara ta yi gurza-gurza, shinkafa, dawa da gero, alkama, yabanya ta yi kyau. Ina sa ran bana sai na karɓi rawanin sarkin noma na karkaranmu.
Yo ai ne baka bani nawa haƙƙin makwabtaka ba.
To buɗe kunnuwanka, Solar Fertilizer and Chemical Product yana zuwa a nau'in NPK 15-15-15 da NPK 27-13-13 sai kuma NPK 20-10-10. A kamfanin suna da sinadarin da ke ƙara wa yabanya kyau da kuma kashe kwari. Bugu da ƙari, an yi wa takin da sinadaran tsarin da za su bunƙasa amfanin gona don noman rani da na damuna.
Kuma a nan Kanon Dabo kamfanin yake?
Yana nan a lamba 21 Jigiriya Adejo Road, unguwar 'Yan Kaba, ƙaramar hukumar Nasarawa a nan Kanon Dabo. Ko kuma cikin sauƙi ka kira 08123711111.
Ka ce dai bana noman rani salad da tattasai ba magana.
Da kuma tumatir luɓa-luɓa. Solar Fertilizer and Chemical Products, haɓaka noma da tattalin arziki.
To madalla, mai saurare kana iya bibiyan mu a shafinmu na intanet www.radiokano.com.ng ko kuma a shafukanmu na sada zumunta na YouTube da Facebook Radio Kano. Kamar kullum shirin na Taska zai fara ne da rahotonmu na guzurin gobe alkiyama, inda a yau rahoton na guzurin gobe alkiyama zai bayyana sifa ta ɗaya ta ɗan siyasar da yake so ya gamu da Allah lafiya. Ga dai rahoton da Ɗayyabu Umar mai mai rana ya haɗa mana.
Wannan siffa ita ce ba zai yarda ya sa a zubar da jini ko a doki wani ba, domin kada ya je lahira a yi biyan bashi da ladan ibadunsa a tunkuɗa shi wuta. Domin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce wa sahabbansa, kun san mara komai? Sai suka ce mara komai a cikinmu ya manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam shine wanda ba shi da dirhami ko wani abin amfani, kamar da Hausa ka ce mara ko kwabo, kuma mara abin da zai sayar ya samu kuɗi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mara komai a al'ummata shine wanda za a zo da shi ranar alkiyama ya yi azumi da sallah da zakka, amma ya zo ya ci mutuncin wancan, ya yi wa wancan ƙazafi, ya ci dukiyar wancan. A wata ruwayar ba ta Bukhari da Muslim ba, ya daki wancan, ya zub da jinin wancan. Sai a zaunar da shi, sai a yi Sakayya ga wancan da ladan ayyukansa, wancan ma a bashi ladansa. Idan ladan ayyukan suka ƙare kafin a gama biyan bashi, sai a ɗebo zunuban waɗanda ya cuta ɗin can a lafta masa a kai shi wuta. Wannan ce ta sa duk ɗan siyasar da yake son gamuwa da Allah lafiya baya yarda ya ci mutuncin wani ko ya zub da jininsa, domin ya san lahira gaskiya ce. A shirinmu na gaba, idan Allah ya amince, za mu kawo muku siffa ta biyu ta ɗan siyasar da yake son gamuwa da Allah lafiya. Ɗayyabu Umar Mai Rano, Taskar Labarai.
To Malam, Allah ya bada lada ya kuma sa mu dace. Can daga garin Fegin Bala da ke yankin ƙaramar hukumar Minjibir kuwa, al'ummar garin ne suka koka dangane da yadda suka ce sun shafe tsawon lokaci suna fama da matsalolin ababen more rayuwa. Kar da kai ku da nisa, ga rahoton wakiliyar Taska Khadija Sani Daneji.
Dama dai masu salon magana kan ce kowa ya yi kururuwa ɗauki yake nema. Wataƙila kuma hakan ce ta sa al'ummar garin na Fegin Bala da ke yankin ƙaramar hukumar ta Minjibir suka bayyana cewa su fa sun daɗe ana yi musu gafara sa amma ba su ga ƙaho ba ta hanyar rasa ababen more rayuwa. Al'ummar garin ta bakin Malam Ɗahiru ya bayyana cewa duk da irin roman demokuraɗiyyar da al'ummar wasu garuruwa ke samu, su fa har yanzu ƙauyensu babu ruwa, babu wuta, babu asibiti, babu hanya, ballantana makaranta, kamar dai yadda za ku ji shi da bakinsa.
Ana yin ruwan sama shikenan, kaga hanya ta yanke. Waɗansu he sun zo nan fa makotanmu nan ƙara ɗin nan saboda wannan babban rafin, sai su tarar ba za ta hauru ba. Akwai masu kwana a nan sai Allah ya kai mu gobe gari ya waye, ruwa ya ja, sannan su tsallako su to. Akwai waɗanda kuma dole su koma su zagaya su bi ta Ungogo, su je kwanan Ungogo Bashirawa, su tafi ta Multara, su fa zagayo ta nan.
Ƙauyuka da dama dai a nan jihar Kano na fama da irin waɗannan matsaloli, amansu ne kawai ba a ji ba. Akwai buƙatar gwamnati da masu hannu da shuni da su ɗauki gabarar aiki sadakatin jariya ko wata rana ƙauyuka sa koma birni ta fuskar samun wayewa da ilimi. Khadija Lawan Sani Daneji a Taskar Labarai.
To anan kuma dama dai masana da kamfanin taba sigari sun tabbatar da cewa mashaya da ƙabusan tabar na iya mutuwa da ƙuruciyarsu, sai gashi kuma tsohon shugaban ƙasar Najeriya, dattijan ƙasar nan Chief Olusegun Obasanjo ya ƙara wa daɓan makuba, inda ya ce shi ma fa tsohon ƙabusun taba sigari ne kafin ya gane gaskiya. Kar da yin kai ku da nisa, ga rahoton wakilin Taska Munzali Muhammad Hausawa.
Tsohon shugaban ƙasar ta Najeriya, wanda cikin murmushi da fara'a yake cewa, "Ni ba da na fara shan ƙwaya to da fatini yanzu ban san ina kaina ike ba." Ice da babu shakka ƙwaya ba ta haifarwa da mutum ɗa mai ido. Ice kamar yadda fa da na tsaya ne na dage da tuni yanzu na yi karatun Kur'ani sosai. Ice amma tsoron dorina da na gani shine ya hana ni karatun Kur'ani. Haka ma tsoron in haukace ko in lalace shine ya hana ni yin shaye-shayen muggan ƙwayoyi. Ya bayyana yadda ƙoƙarinsa na fara shan taba sigari ya haifar masa da matsanancin tari, wanda hakan ya sa ya bar shan tabar gaba ɗaya. Ya ce da na ci gaba da na shiga masifa, da zarar ka fara shanta to yana da wahala ka daina. Ya ƙara da cewa babu wani amfani da ƙwayoyi za su yi maka sai lalata rayuwa. Obasanjo ya bayyana yadda gogewarsa a matsayin shugaban hukumar yaƙi da shaye-shaye ta Afirka ta Yamma ta nuna cewa yankin kawai waje ne da ake jigilar ƙwayoyi ba, har ma ya zama cibiyar shan miyagun ƙwayoyi. Tun sama da shekaru 10 da suka wuce mun gano cewa Afirka ta Yamma ya zama cibiyar shan ƙwayoyi, kuma lamarin ya ƙara muni tun daga wancan lokacin, in ji shi. Ice kai wasu alƙaluma ma da aka bayar ya nuna cewa a jihar Kano kaɗai akan sha maganin nan na tari sama da roba miliyan 2 a kowace rana. Don haka Obasanjo ce babu muni ga ɗan adam irin ɗan adam ɗin da ya ɗau mugun ƙwayoyi yake sha. Daga ƙarshe ya ƙara kira da cewa ya kamata mutane su yi la'akari ko fa magunguna na asibiti waɗanda ba likita ba ne ya rubuta ma ba, to a hir idan ka ɗauki shan su. Yace a matsayina na tsohon soja da ake cewa alluran mu ta motsa, to fa ba fa ƙwaya ba ce, illa dai horo ne da muke samu na atisaye na jure wahala, amma ba na shan ƙwaya ba. Obasanjo ya ce ya kamata matasan arewacin Najeriya da ma Najeriya gaba ɗaya su guji ƙwaya, su kuma tona asirin duk wani mai sai da ƙwaya. Mu ma a nan Taska muna addu'a Allah ya tona asirin masu sai da ƙwaya da masu shanta da masu dillancinta, har ma mai da kwanta. Allahumma amin. Munzali Muhammad Hausa a Taskar Labarai.
To Munzali, wannan dai kukan kurciya ne, mai hankali da wayo ne kaɗai ke ganewa. Idan kuma shirin na Taska ya leƙa rundunar 'yan sandan jihar Edo, rahotanni ne ke bayyana yadda rundunar ta kori wata ma'aikatanta biyu bisa zarginsu da laifin fallasa wani abun kunya da ya faru a rundunar, kamar yadda za ku ji cikin rahoton Hajara Tahir Jibril.
'Yar sandar mai suna Speto Edith Oduma ta zargi rundunar 'yan sandan jihar ta Edo da korarta daga aiki ba tare da an mata adalci ba, tana mai cewa ba a ci ta ɓangaren ta ba kan lamarin abin da ya faru. Korar dai ta biyo bayan wata faifan bidiyo da ake zargin ta saki a shafinta na Facebook a watan Oktoban da ya gabata, wanda wannan bidiyo ya yi zargin wani jami'in ɗan sanda yana aikata baɗala da wata budurwa a wani ofishin 'yan sanda, inda bayan zurfafa bincike aka kori jami'an 'yan sandan guda biyu. Da yake tabbatar da faruwar lamarin, kakakin rundunar 'yan sandan jihar Edo Moses Yamu ya ce an zargi Oduma da haɗa kai da mijinta Speta Ibrahim Muhammad domin karɓar naira miliyan 1 daga Abraham domin ɓoye faruwar lamarin, inda jami'in ya gaza biyan kuɗin, sai kawai suka saki bidiyon a yanar gizo, wanda kuma hakan tamkar cin zarafi ne. Kawo yanzu dai an kori jami'ar da mijinta daga aiki domin zama izina ga masu son zuciya ta hanyar fallasa abin da babu ruwansu. Hajara Atayir Jibril a Taskar Labarai.
To da yake kuma akan ce kibiyar ajali ba ta wuce kan wanda aka harbo ta, can daga yankin ƙaramar hukumar Basa ta jihar Filato, rahotanni ne ke bayyana yadda wasu masu haƙan ƙasa suka gamu da ajalinsu bayan da ƙasar da suke haƙowa ta rufto musu, kamar yadda za ku ji cikin rahoton wakilin Taska Abdullahi Sani Doguwa.
Rahoton ya bayyana cewa galibin masu haƙar ma'adanan da suka rasa rayukansu matasa ne da ke da ƙarancin shekaru da ba su gaza 18 ba zuwa 30. Shugaban ƙaramar hukumar ta Basa, Dr. Joshua, ya ce mutane bakwai daga cikin mamatan 'yan asalin ƙaramar hukumar ne, inda ya tabbatar da cewa wurin haƙar ma'adanan da lamarin ya faru na kan iyakar sauran ƙananan hukumomin Basa ne da ke yankin Jos ta Kudu da kuma Jos ta Arewa. Abin takaici kan yadda ɗaruruwan matasa da ke neman tsira da mutuncinsu irin hakan ya ritsa da su wajen neman na kai a wannan lokaci da ake fama da matsin tattalin arziki, a cewar Dr. Joshua, inda ya mika saƙon ta'aziyarsa ga iyalan mamatan da suka rasa rayukansu yayin faruwar lamarin. Abdullahi Sani Doguwa a Taskar Labarai.
Mai saurare, kada dai ka sha'afa, shirin na Taska kake saurare daga sashin labarai da al'amuran yau da kullun na gidan rediyon jihar Kano. Kafin kuma shirin na Taska ya ɗora, za mu waiwayi sashinmu na talla.
يا أيها النبي حسبك الله.
Cibiyar kimiyyar Alƙur'ani ta ƙasa da ƙasa wadda aka fi sani da International Institute of Quranic Science IIQS tare da haɗin gwiwar Kairun Consultancy Services Limited ta Jami'ar Khalifa Isyaku Rabi'u University wato Khairun na farin cikin sanar da jama'a kan shirye-shiryen fara karatun Alƙur'ani mai girma na lokaci-lokaci da za a ƙaddamar. Za a rinka gudanar da karatuttukan ne a dukkanin ranakun Asabar da Lahadi a harabar jami'ar da ke Gadon Ƙaya a nan jihar Kano. An samar da cibiyar IIQS ne da nufin bunƙasa daraja da kimar ilimin Ƙur'ani mai girma ta hanyar koyar da bincike haɗi da rubuce-rubuce tare da samar da babbar cibiya ta bincike akan ilimin da Alƙur'ani ya kunsa. Akwai kuma ƙirƙirar sabbin dabarun koyar da Alƙur'ani mai girma da suka dace da zamani game da gogar da zakakuran malaman Alƙur'ani na tsangaya domin tafiya kafaɗa da kafaɗa da malaman makarantun zamani. Ta samar da haɗin gwiwa da fahimtar juna tare da yin aiki duk da cibiyoyin bincike na addinin Musulunci na duniya da mashahuran malamai game da yin amfani da fasahar zamani wajen bayyanawa da kuma yaɗa ilimin da Alkur'ani mai girma ya kunsa. Domin neman ƙarin bayani, maza ku garzaya cibiyar kimiyyar Alkur'ani ta ƙasa da ƙasa da ke Jami'ar Khalifa Isyaku Rabi'u wato Khairun a harabar jami'ar da ke Gadon Ƙaya, ƙaramar hukumar Gwale, kan titin tsohuwar Jami'ar Bayero da ke jihar Kano, ko kuma a kira lambar waya 09035.
78 77 31.
To madalla, mai saurare, kana iya bibiyan mu a shafinmu na intanet www.radiokano.com.ng ko kuma shafukanmu na sada zumunta na YouTube da Facebook Radio Kano. Da alama dai an bar jami'ar ilimi da aka fi sani da FCE Kano a baya ta fuskar gudanar da aikin jami'a, kamar yadda takwarorinta na sauran sassan ƙasar nan ke gudanar da nasa aikin na jami'a, biyo bayan yadda wasu tsofaffin ɗaliban jami'ar suka yi zargin cewa ana irin karin maganan nan na cewa baba na ɗaka amma fa gemu na waje. Ga dai guda cikin tsofaffin ɗaliban kwalejin kuma mai rajin kare haƙƙin ɗan adam a nan jihar Kano, Comrade Haruna AA Ayagi.
Mu a matsayinmu na masu jimurin kare haƙƙin ɗan adam, ba ɗan adam kaɗai muke karewa ba, a'a, har inda ɗan adam yake jewa ya abin da zai taimaki al'umma. Kuma wannan makaranta ce fa ta zama university, to don me ba za a tafi da ɗabi'unta gaba ɗaya na university ba, sai a dinga tafi da ita a matsayin kwaleji kamar inda take a da?
Akwai dai buƙatar gwamnati ta yi duba na tsanaki domin faɗaɗa bincike kan gano gaskiyar lamari. To da alama dai ƙazantar da wasu daga cikin matan wannan zamani a gidajen aure ke yi na da nasaba ta kai tsaye da yawaitar mutuwar aure da ya fara zama ruwan dare a tsakanin ma'aurata. Wakiliyar Taska Aisha Shehu Ƙofar Waika ta haɗa mana wannan rahoto.
Ko da yake dai aka ce tsafta cikon imani, sai dai a gefe guda wasu daga cikin matan da ke gidajen aure na da matuƙar sakaci a ɓangaren kula da tsaftar, kama daga jikinsu zuwa kayayyakin amfanin gida na yau da kullum. Wani abin takaicin ma shine yadda zaka tarar da gida kaca-kaca, babu shara da kuma tilin tsummokarai tsibi-tsibi, wasu a rataye, wasu kuma a guraren da bai kamata a ce an ajiye su ba, baya ga kwanukan cin abinci har ma da tukwanen da aka kammala girkin, ƙudaje na ta safa da marwa a kai. Mai sauraro, ba za ka yi kallo ba sai ka shiga banɗakuna irin na waɗannan gidajen na ƙazamai. Taska ta tuntuɓi wasu daga cikin mata waɗanda suka alaƙanta ƙazantar da ganda.
Ba zai yi ka sa yaro i gyara maka yaro, kai ta kamata ka kula da abinka. Idan ka gyara yaronka, ko baka yi mar wanka ba, ka gyara mai jiki.
Da gari ya waye a da ba abin da za ka yi sai shara. Da ka shara sai kai wanke-wanke. In kai wanke-wanke sai ka je kai wanka. Ka fara gyara yaranka in kana da yara a lokaci, ba sai mazajensu sun fita waje sun gano 'ya'yan mata kwasai-kwasai su sa da hankalinsu suna hauka su ce su ba za a yi musu kishiya ba, alhalin ba su gyara kansu ba.
Dama an ce gyara kayanka baya taɓa zama sauke mu raba. Aishat Shehu Ƙofar Waika a Taskar Labarai.
To Aisha, sannu da ƙoƙari, da fatan kuma al'umma za su faɗaka. To nan kuma a duk ranar 25 ga watan Nuwamba, Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware ta ne a matsayin ranar yaƙi da cin zarafin mata. Hakan ce ta sa wakilin Taska Usman Kabir Dirmin Zungura ya haɗa mana wannan rahoto.
Binciken ya nuna cewa a faɗin duniya baki ɗaya an kashe mata aƙalla 85,000 da gangan a shekarar ta 2023, kuma kashi 60 cikin 100 kisan na niyya ne, inda kaso 51 ya kasance kisa ne na abokanan zama. Ƙiyasin ya nuna cewa mata da 'yan mata 140 ne ke mutuwa a duk rana, wanda hakan ke nufin duk minti 10 ana kashe mata ko yarinya a duniya. A shekarar da ta gabata, kamar yadda muka yi bayanin, matsalar kisan matan da 'yan mata ta fi tsanani a nahiyar Afirka, sai kuma Amurka ta Arewa, sai kuma yankin Asia da ke a matsayin na uku. Ita kuwa shugabar hukumar yaƙi da miyagun ƙwayoyi da aikata miyagun laifuka ta Majalisar Ɗinkin Duniya, Ghada Waly, cewa ta yi, sabon rahoton na kisan mata ya nuna matuƙar buƙatar da ake da ita kan samar da dokokin hukunci na shari'a masu tsanani da za a riƙa hukunta masu aikata laifin tare da tallafa waɗanda ake cin zarafin ta yadda ya kamata, ciki har da samar da hanyoyin bayar da rahoto a kan matsalar. Mu ma kuma a nan Taska mun taɓa alli da al'umma don ganin ta yadda za a kawo ƙarshen cin zarafin matan.
Matan wasu wani lokacin ba su tarbiyya, ba biyayya. Duk abin da zo a bakin mace ta faɗa miji gatsal. Ƴaƴan nata ga suna jin abin da ya faru. Ai dole a samu damuwa da takura.
Ni a iya tunanina ina ɗauka kamar laifin daga ɓangaren matan ne. Wasu yakan kasance ba su da cikakkiyar tarbiyya, ya kasance idan aka zo aka samu auren ko kuma auren ya kasance irin na dole ne, to wannan rashin biyayyar da bata wanzuwa a tsakaninsu yana iya kawo saɓani da cin zarafi.
Shi ma barista Ahmad Gwadabe Dangane da lamarin cizgunawa matan cewa yayi.
In dai an samu mutum da ya ci zarafin mace, musamman wajen fyaɗe, mafi ƙarancin hukunci da za a yi mai shine a mar ɗaurin shekara 14.
To ya Allah ka kawo mana sauƙi. Usman Kabir Durumin Zungura, Taskar Labarai.
To Usman, Allah ya sa wannan rana ta zama jan hankali ga masu cin zarafin mata su daina, domin dai su iyaye ne. Can daga jihar Enugu kuwa, rahotanni ne ke bayyana yadda rundunar 'yan sandan jihar ta shirya tsaf domin gurfanar da wata budurwa da saurayinta da ake zargin sun haɗa kai wajen hallaka mahaifiyar budurwar bayan sun yi garkuwa da ita. Kamar yadda za ku ji cikin rahoton Aliyu Halila Ahmad Getso.
Ofishin babban mai baiwa shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu shawara a sha'anin al'amuran tsaro, Malam Dr. Nuhu Ribadu MNI, ya ce nau'ikan tsiyatakun garkuwa da mutanen da kasuwarsu ke ƙara ta'azzara a Najeriya annoba ce da ta yi tushe daga sakacin da aka yi a baya har 'yan ta'adda suka fahimci al'ummar Najeriya na da kuɗaɗen da za su yi ta'anta wa azzalumai suna karɓo fansa daga 'yan uwansu da aka sassace su da matsalakan. NSA Dr. Nuhu Ribadu ya ƙara da cewar ba daidai ba ne da sunan kare kujerar da yake kai ta sa ya ji tsoro ko kuma kasa faɗar gaskiyar abubuwan da ke ci gaba da aukuwa a duka kusurwoyin al'amuran tsaron da suka shafi Najeriya. Malam Nuhu Ribadu ya ce a yayin da al'ummomin jihohin Niger da Kaduna, Zamfara da kuma jihar Katsinan Dikko ke fatan gwamnatin Najeriya ta yi dimmewa ta kawo ƙarshen hatsabiban da suka addabi jihohin, a waje ɗaya an gano ko an gama da annamiman dawa, to akwai wasu annamiman na gida wanda su ba bindiga ce a hannayensu ba, illa kurum ta'adin da suke suna yin sa ne ta hanyar haɗin baki daga 'yan ta'addar cikin gida wa'anda hatta jami'an tsaro ba su da kayan gano su ko kayan faɗa gaba da gaba da su a faɗin Najeriya. Kawo yanzu dai baya ga mutane fiye da 100, in ji Nuhu Ribadu, da aka samu nasarar ceto rayukansu daga hallaka a baya-bayan nan, a wata sabuwar sun bankaɗo fiye da mutane 50 wanda su ba hanya aka ba aka tare ko bin su gidaje a sace su ba, ila an gano haɗin baki ne daga 'yan uwa da makusanta. Nuhu Ribadu ya ce zuwa yanzu baya ga ayarin matasa da aka samu wa'anda suka umarci a kame su a ɓoye da nufin a zalunci iyayensu kuɗin fansa da sanin matasan, daga jihar Enugu ma an bankaɗo asirin wata budurwa da ta umarci a sace mahaifiyarta, da ta kuma abin ya zo da tsautsayi wajen jinkirin fito da kuɗin fansa, budurwar ta sahale a raba tsohuwar tata da duniya babu ko daɗin ji. Kakakin rundunar 'yan sanda na jihar Enugu, ASP DDS BB, ya ce yara a Najeriya sun yi lalacewar da a ce ɗiya mace budurwa ta yi lalacewar haɗa baki da saurayi bayan sun sace mata mahaifiya. Daga ƙarshe cewar budurwar mai suna Juliet, da izini na na ba da umarnin a kashe uwar tau don gudun kada ta faɗa wa 'yan uwana ni ce na sa a ƙurmushe ta tun fil azal. 'Yan sanda sun ce a Laraba mai zuwa babbar kotun binciken manyan laifuka ta birnin Enugu za ta karɓi bakuncin budurwa Juliet da saurayinta Ikechukwu a wani ɓangare na fuskantar fushin kuliya manta sabo gaba ba sa sake ba. Aliyu Halilu Ahmad Getso a Taskar Labarai.
To Aliyu, Allah ya tsare mu da taɓarɓarewar wannan zamani. Yanayin sanyi na da alaƙa da wasu cututtuka da al'umma ya kamata su baiwa kulawar gaske domin gudun samun kai cikin matsala. Wakiliyar Taska Amina Bello Muhammad Hausawa ta haɗa mana wannan rahoto.
Sanyi dai wani yanayi ne da kan zuwa da sauye-sauye masu tarin yawa, haka kuma wasu daga cikin cututtuka kan kwanta barci, wasu kuma sai su tashi idanuwansu ƙuru-ƙuru, ma'ana ciwon kunne, ciwon haƙori, ciwon asma, ciwon karkare wanda a kansa ne za mu yi zancen. Mai sauraro, ciwon karkare ciwo ne mai ɗan karen zafi wanda kuma muke ƙara fatan neman tsari da shi, domin kuwa idan har ya kama hannun bawan Allah hatta bacci bai yiwuwa. Sai ka tarar da mutum yayi ta gamje-gamje yana neman maganin da zai saka domin neman salama. Hakan ce ta sa wani masanin maganin gargajiya Dr. Adam Yusuf Mai Salati ya bayyana mana abubuwan da ke janyo ciwon karkare.
Babban takadiri ƙwayar cuta ta fi samun kafar shiga ne ta ɓangaren ko sartse ko bigewa, ko kuma a misali masu wanda suka datsewar ɗan yatsa, a ce kamar wanda suke datsewar mota yanzu, a ce mutum ɗan yatsan sai shiga cikin murfin mota ya datse, ko kuma yara da ake samu a makaranta ake musu bulala a makaranta, shi ma wannan ƙwayar cutar tana yawan shiga.
Dr. Adam ya ƙara da cewa wasu gamje-gamje da ake yi yana Ƙara haifar da wasu cututtukan maimakon magani.
Zai fara yi shine cewa za a yi to dan samu lalle kasa, ko samu wake ka dinda wake kasa, ko samu lemon tsami ka yanka kasa, ko samu kashin bera ko kashin kadangare, ga sunan dai irin wani abubuwan wanda ke abubuwa ne wanda suke sa ciwon, watakila ma ba ƙwayar cutar karkare ba ne. Amma daga lokacin da aka yi wannan abin da na lissafa, duk wanda ya yi wannan abin da zai fara shine kamar ya ce to wannan ciwon jaruwa. Daga lokacin da kuma ya fara zugin jan ruwa, sai me? Sai ya ruga ya tafi kemis. Da ya je kemis za a bashi magani wanda shi kuma maganin na sawa ya bushe ne. Shi kuma daga lokacin da ya sha maganin da zai sa ya bushe, kaga an haɗa negative da positive. Abin da zai fara faruwa shine dole ciwon zai ta'azzara, zai cakuɗe, hankalinsa zai tashi, yana shan maganin bushe nan kuma yana koma kuma yana cigaba da wancan abin da yake, kaga an samu rashin fahimta kenan.
A shirinmu na gaba idan Allah ya kai mu za ku je mu da yadda za ka kare kanka daga farkon kamuwa da ciwon. Amina Bello Muhammad Hausawa a Taskar Labarai.
To Amina, sannu da ƙoƙari, da fatan kuma al'umma sun faɗaka. Can daga unguwar Limawa a jihar Naija kuma, rahotanni ne ke bayyana yadda ake zargin guntun taba sigari ya haddasa mummunar gobara a wata sakandire, kamar yadda za ku ji cikin rahoton Rabi'a ta Hallir Wailari.
Wannan lamarin da ya faru ne a wata makarantar sakandare Lima da ke jihar Neja bayan zargin jefar da guntuwar tabar wiwi da wasu masu shaye-shaye suka yi. Rahotannin ya bayyana cewa wutar ta fara ci ne a ranar Alhamis da daddare, inda ake zargin wasu masu shan tabar wiwi ne da zama ummul aba'isin tashin gobarar. Wani mazaunin wajen ya bayyana cewa sakacin waɗanda ake zargin ne ya haifar da kamuwar wutar. Shugaban makarantar Datti Dauda ya ce wasu makwabtan wajen ne suka yi gaggawar sanar da shi tashin gobarar. Ya kuma ce bayan zuwansa wajen ya yi gaggawar kiran jami'an kashe gobarar. Bayan zuwansu ne suka samu nasarar kashe gobarar ba tare da asarar rai ko ɗaya ba. Fatan taska dai Allah ya shirya mana al'umma ya kuma kiyaye afkuwar hakan a nan gaba. Rabi'atu Halluru Wailara a Taskar Labarai.
Kafin mu karkare shirin, wata baiwar Allah da ta shigo ɗakin Taska da neman tallafin ku bayan Allah, bisa yadda ta ce an sa aurenta an ɗaga an kuma sawa an ɗaga, take neman tallafin ku bayan Allah da ku tallafa mata da abubuwan da za ta sayi ɗan kayayyakin da za ta tare idan har an ɗaura aure. Ta ce kuma ƙarfinta ya ƙare, ba ta da hali, wanda kuma da shi ne muka kawo ƙarshen shirin na Taska na wannan lokaci. A madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyon jihar Kano, sai wakilanmu da kuka ji muryoyinsu, Aminu Garba Ɗahiri ne ya tattara mana sauti. Abubakar Abdulkadir Uran da na jagoranci gabatar da shirin nake cewa a ci gaba da saurare lafiya.